Barkanmu da wannan lokaci. Wato ana ta turo saƙonni na cewar ya ban fito na yi bayani ba, ƙasar Amerika ta tura da wato daftarin wato tsare-tsaren tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar Iran, ban fito na yi bayani ba. To a gurguje ga bayanin a taƙaice. Wato a yau ne muka samu labarin cewar ƙasar Amerika ta tura da sharaɗai guda ƙa'idoji na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar Iran a har wato ƙa'idoji guda 15 wanda ta miƙa su ta hannun Pakistan. Ita kuma Pakistan ana miƙa mata, ba ta wata wata ba, ta miƙa su zuwa ƙasar Iran. Bayan wato an miƙa waɗannan tsare-tsare guda 15 ƙasar Iran, ƙasar Iran ta zauna ta nazarce su yadda ya kamata, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar ta yi fatali da wasu daga ciki, wanda ta bayyana cewar waɗannan dalilai da ƙa'idoji wato sun yawa, don haka ba za ta bi wasu ba, inda ita ma ta gindaya nata sharaɗan guda shida wanda su ma suka tura zuwa ƙasar Amerika, wanda har yanzu dai ƙasar Amerika tana nazartar su, bata fito ta yi bayani a kai ba. To daga cikin ƙa'idodin wato dakatar da yaƙin nan da ake yi da ƙasar Amerika ta rubuta, wato ƙa'idodi ne guda 15, amma ga kaɗan daga ciki. Na farko, wato ƙasar Amerika ta ce dole ne ƙasar Iran ta dakatar da shirin mallakar makamin nukiliya, uranium ɗinta ta dawo da shi 0%. Sannan kuma wato ƙasar Iran za ta taƙaita wato adadin wato tafiyar kilomitar missile ɗinta, za ta taƙaita shi, za a ƙayyade wato adadinsa. Haka zalika ƙasar Amerika ta bayyana cewar ƙasar Iran dole ne wato ta buɗe mashigar Hormuz ga kowace ƙasa a duniya ta dinga wucewa, wanda ma wannan yana daga cikin ƙa'ida. Sannan kuma ƙasar Amerika ta bayyana cewar wato dole ne ƙasar wato Iran ta dakatar da tallafin da take baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wanda ta bayyana cewar irin su Lebanon, Hezbollah, sannan kuma da Houthi. Haka zalika kuma ƙasar Iran ɗin sun bayyana cewar wato ƙasar Iran za ta dakatar da dukkan wani aikin ta na nukiliya da kuma wato daina amfani da guraren nukiliyar ƙasar Iran ɗin, wato kamar su Natanz, Fordo da Isfahan, gabaki ɗaya za a daina aiki da su. Haka zalika kuma wato ƙasar Amerika za ta tallafa wa ƙasar Iran domin ta ga wato ta farfaɗo da ayyukanta na cikin gida, wanda duka waɗannan suna daga cikin tsare-tsaren da ƙasar Amerika ta zo da su. Sai dai ƙasar Iran ta yi fatali da wasu, inda ta ƙi amincewa da wasu. Haka zalika daga cikin wato ita ma sharaɗan da ta gindaya wa ƙasar Amerika, wato su ma ga kaɗan daga ciki. Ƙasar Iran ta bayyana cewar wato ba za ta daina, wato ba za ta ƙayyade adadin tafiyar kilomita ɗin wato missile nata ba, kar a taɓa mata missile kamar dai yanda wato aka yi a baya. Sannan kuma ƙasar Iran ta bayyana cewar mashigar Hormuz dole za ta dinga karɓar kuɗaɗe daga jiragen da za su dinga wucewa da mai. Haka zalika kuma ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar wato ba za ta kai uranium ɗinta wani gun ba, tana nan, yana nan a cikin ƙasarta, babu inda za ta kai. Haka zalika kuma ta bayyana cewar dole ne sojojin ƙasar Amerika su fice daga Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Sannan ƙasar Iran ɗin ta ƙara da cewar wato dole ne ƙasar Amerika ko kuma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika su biya ta diyyar rayukan da aka kashe mata, sannan kuma wato da wato ɓarnar da aka yi mata a wannan yaƙi. Haka zalika ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar kuma dole ne a bata a rubuce cewar ba za a daɗa kawo mata hari ba ko da nan gaba daga ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, ba za su ƙara kawo hari cikin ƙasar Iran ba. Sannan kuma ƙasar Iran ta bayyana cewar matuƙar aka yi haka, to za a iya samun tsagaita wuta da zaman lafiya. Wannan dai wato har yanzu dai ƙasar Amerika ba mu ji ta amince ko kuma bata amince daga wato wannan sharaɗan da ƙasar Iran ɗin ta gindaya ba. Amma dai wato Pakistan tana ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, wanda ita ce take jagorantar wannan abun, duk da dai akwai ƙasar Turkiya, akwai kuma ƙasar Egypt, amma ƙasar Pakistan ita ce wato take jagorantar abun, saboda ƙasar Pakistan tana wato tsaka mai wuya ne a Gabas ta Tsakiya. Saboda idan ba ku manta ba, ƙasar Pakistan akwai ƙawancensu na wato kamar ƙungiyar NATO da ƙasar Saudiya, wanda kuma wato matuƙar aka afka Saudiya, wato kamar an afka Pakistan ne, Pakistan za ta iya shiga. Sannan kuma akwai ƙawance na wato ma'amala na harkar tsaro da wato Pakistan ɗin da ƙasar Iran, wanda ita ma kuma wato nan duka dai wato.
Ma'amala ta haɗa su, wanda ita Pakistan ba za ta so a ce ta shiga yaƙi da ƙasar Iran ba, wanda duka dai wato dalilin da ya sa ƙasar Pakistan ta jagoranci wannan tattaunawar. Sannan kuma daga ƙasar Isra'ila, shi shugaban ƙasar Isra'ila, ko kuma ce ƙasar Isra'ila, ita ta ce babu ita a cikin wannan tattaunawar, ita za ta ci gaba da kai hare-hare zuwa ƙasar Iran sannan kuma da wato ƙasar Lebanon, wanda a cikin wato tsare-tsaren da ƙasar Iran ɗin ta rubuta, wato za a daina kaiwa Lebanon ma hari duka gabaki ɗaya. A wannan duka yana ciki. To muna nan dai muna jiran mu ji wato wanda irin martani ƙasar Amerika za ta mayar akan wannan wato tsare-tsaren da ƙasar Iran ta yi akan wato sasancin tsagaita wuta. Wannan dai kusan shine abin da ya faru. Na ce to bari in zo in kawo muku, tunda dai ana ta kiraye-kiraye ban kawo muku rahoto ba. Wannan dai shine abin da ya faru. Allah ya sa mu dace.